Alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala nabiyillah, wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Kwarai da gaske muna magana akan waɗansu abubuwa waɗanda suke shahuwar Nijar da Najeriya. To amma da yawa daga cikin mutanen da suke yin maganganun su ba su tsaya su fahimce mu, su san ina muka sa gaba. Yanzu wannan tsohon da ya to yana ta waɗannan maganganu, yake kwatanta shekarun shugaba General Abdurrahman Tchiani da shugaba Tinubu da waɗansu abubuwa da yake cewa an ɗauki iko da hannu da ƙarfin tsiya da bindiga da sauransu. Alhamdulillah, mu muka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya yi muna canji mafi alkhairi, ya canza mana ya bamu. Kuma shi ne yalla bai san tarihi ba ke munafukin bawa yake faɗin waɗannan maganganu. Shi yasa a shekaran jiya a cikin bidiyo na da ya wuce nake cewa a ƙarhin superficie ba a haɗa Niger da Najeriya. Mun yi Najeriya girma so nawa? Na farko kenan. Na biyu, game da cewa wai Najeriya ta yi ƙarhin Niger, a irin ku ba wajen zalunci da iya kiran wallahi tallahi kuma ku ci amanan mutane. Amma ina ma da gani. Babu inda zaka samu a tarihin duniya inda Najeriya ta zaka ta kama Niger ɗauki, Niger tana cikin wata matsala, babu. Sai dai ka samu Niger ce ta kai ma Najeriya ɗauki. Tun lokacin su Ironsi mai kada da lokacin da aka zo lokacin su Buhari da sauransu, duka waɗannan lokacin sai dai a nemi Niger ta zo ta kama, ta kama, ta kawo ƙarfi da ƙarfe ta kama muku. Me gare ku wanda kuka taɓa kama ma Niger ko wani sojan ku guda wanda ya taɓa mutuwa da sunan ya zo ya kama ma Niger wani abu? Babu. Don haka kun yi mu azzalumai mun yadda, kun yi mu marasa da'a mun yadda, kun yi mu 'yan cuta mun yadda, kun yi mu masu ƙarya mun yadda. Amma shi yasa muke kiran matasa da ahlus sunna musulmi na Najeriya su falka, su san arzikin da ake musu ƙarya a kai cewa wai kaza da kaza da kaza. To da kuke da arzikin, me talakan ku ya taba gani? Me talaka ya taba gani? Da ku aka haɗa kai, kuma yana yiwuwa ya zama to wannan abun shi yasa Allah yake azabtar da ku. Da ku aka haɗa kai aka kashe sa Tafawa, aka kashe Sardauna, da ku kuna gani aka kashe Malam Ja'far, kuna kallo aka kashe Albani, kuma ku yi tsammanin za ku samu sauƙi daga Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi sai kun gyara. Shi yasa waɗanda ke shiga gaban ku na siyasa dukkansu sai ku samu mutanen banza na. Mu muka ce mun yarda da sauyin da Allah ya muna, muke roƙon Allah ya ƙara kare mu, ba mu roƙi wani ba. Amma kai to kana zancen wai kai har kana yaba Tinubu, da mutanen Najeriya, mutanen musulmi wallahi sun san kansu, sun san menene bala'in da wannan mugun tsoho yake ɗauke da shi Tinubu. Da irin ku ba ku ƙara koma gidajen ku ku zamana. Abin da na faɗi a kwanakin baya shine cewa za ku wayi gari kun ƙi yarda a raba ƙasar nan, to sai ya gallaza muku, ya musguna muku. Ba shi bane addu'an mu ta kai kuma bayan an kashe muku mutane, an talautar da ku, an yi muku abubuwan da aka dama, ku hito da kanku ce kun yarda kuma a raba ƙasa. Wannan shine abin da ya kamata mutane su fahimta. Kuma ku fahimci cewa arewa, shi wa Tinubu da za a bunka ma arewa wuta, kafin a kai ga uwayen shi sai an ƙetare Najeriya a tsakiyanta, sai an wuce Ibo sannan a kai gare shi. Kenan in an ƙare da Kaduna, in ma an shiga cikin su Abuja, har yanzu a dazukan Ibo da sauransu za a yi kafin a kai Lagos. Ku fahimci wannan.